Barka da zuwa Al'ajab Hausa TV. In wannan zuwan ka ne na farko, ku daure ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura sabon shiri.
Watsi da ciwo bashi, kamata ita kanta majalisar tuntuni ma ta ɗauki wannan mataki kafin ma a zo ga yanzu. Dalili ko shine ƙasar a yanzu bashi ya mata yawa, kuma ana ta ƙara ɗaukowa, wanda ta kai ga cewa kuɗin da muke samu, kusan kowace naira guda da aka samu ya shigo hannun gwamnati, kusan kwabo 90 ana kashe shi ne wajen biyan bashi. Don haka dai wannan abin da majalisa ta yi ya yi daidai.
Tun daga farko Majalisar Dokokin Najeriya ta sha baiwa shugaban ƙasa hurumi ya je ya karɓo bashi a waje, abubuwan da suka kawo yawan basukan da ka ambata a yanzu na cewa Najeriya take da su. Sai gashi a wannan karo ba zato ba tsammani majalisar nan ta ɗauki wannan mataki. Shin za a iya cewa majalisar ta dawo daga rakiya kenan?
Ba dai za a iya cewa sosai ba. Dalili ko shine da a ce wani abu ne wanda ya fi wannan batu, ya fi batun siyan gidan sauro, wanda ba zai jawo cece kuce ba, babu ko shakka da majalisar za ta zauna ta ƙara baiwa ɓangaren zartarwa izini ko damar ya ci gaba da ƙaro wani bashi.
To amma ya kake fassara cewa wai gwamnati na son taranto kuɗi har dala miliyan 200 domin ta sai gidan sauro a ƙasa irin Najeriya misali, Farfesa?
Gaskiya wannan babban kuskure ne, wanda abun da bai kamata ba a ce za a ci bashi irin wannan batun sawo gidan sauro. Dalili ko shine in ma an so gidan sauron ba kowa ne za a baiwa ba. Gidan sauro ba wani abu ne wanda ya fi ƙarfin ƙwarewar da ilimin Najeriya da kamfanonin Najeriya ba.
Wataƙila bambancin wannan shine gidan sauro mai magani ne, saɓanin irin wataƙila wanda ake gani a wasu ƙasashe.
Ai maganin sauron mu kanmu ai akwai magunguna da muke da shi, kamfanonin mu anan da suke magungunan ƙwari iri daban-daban. Me zai hana haɗa ƙarfe da ƙarfi a haɗa wa'annan su yi a Najeriya? Wannan ya nuna irin ci bayan da ƙasar take da shi. A ce gidan sauro ma sai an je an siyo shi a waje. Wanda to wannan ya nuna gaskiya cewa har yanzu tafiyar mu bayan shekara 61 ko da biyu da samun mulkin kai, a ce ba za mu iya yin gidan sauro a Najeriya ba. Irin wannan ai abin dariya ne ma a ce mun ci bashi, wai za mu ci bashi mu siyo maganin a gidan sauro. Don haka dai wannan kamar yadda na ce, abin da yake nunawa akwai wa'anda suke da mugun tasiri a cikin gudanar da al'amura ta bayan fage, wanda su ba ƙasar suka kalla ba, biyan buƙatar su ne suke kalla, shi yasa suke sa irin wannan. Domin cin bashi inda ya zama dole akan iya yi shi, amma a ciyo bashi a biya a yi ayyuka kamar irin wa'annan, to kaga ba za su mai da kuɗin ba, ba kuma sannan za su amfani jama'ar da aka yi ba, sannan za su ba da kafa ne wasu su azurta kansu.